Ga mai na faɗa, sai Bayero na faɗa. Kaga rumfar duniya, dawowa kyan tafiya. Duk talakawa kuɗin tsaya, masu kuɗi na bibiya. Rumfar dutsen duniya, mai rikici kan gaskiya, mai ƙaunar 'yan kasuwa, mai son gwambawa duka. Ibrahim ɗanka ne Malleri ya ce mini in faɗa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A duk abin da za ka yi a rayuwa, ka miƙa godiyanka ga Allah, sannan ka jinjina wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sakamakon shi ne manzon tsira. Ba wani abu zan ce ba, tsokaci ne zan yi akan abun da wasu tsirararrun 'yan siyasa suke magana akan abun da ya fi ƙarfinsu, akan abun da ba za su iya da shi ba, akan abun da Allah ne yake bayarwa, ba ɗan adam ba.
To wallahi ina gaya muku, gara Talba da yake shan giya akan Bayero da ba shan giya, haukan Bayero ya fi na ɗan giya. Saboda haka muna so mu tabbatar muku, maganin shege sai ɗan gatan ma, insha Allah.
Habu Mu'azu, saƙo ne nake baka a gurguje. Ka sani abun da kai a garin Gombe ɗan giya bai yi shi ba. Habu Mu'azu, ka gurguntar da ɗan adam a sanadinka, a yawun bakinka, a umarninka, a bisa ƙarƙashin jagorancinka. Habu Mu'azu, ka sa an kashe a bisa ƙarƙashin jagorancinka. Akwai ɗan giyan da zai aikata wannan abu da kake kiran mai girma gwamna ɗan giya? A ina ne ka taɓa ganin mai girma gwamna ya yi wannan shirmen da kake yi? Ka taɓa ba da umarni ka tara yara, ka tara yara, ka ba da umarni a ji a ƙona gidan da yaro a ciki da jinjiri a ciki. Ba mu manta da wannan ba. A garin za a tafi, yaran da ka tura sun buge mana iyaye, sun buge mana ƙanne, sun buge mana kawunai, sun buge mana baffani. Har yau akwai wanda miskini ne a sanadin wannan tafiya da aka yi da bisa umarninka. Ɗan giya zai wannan halin da kai? Kai har kana da ido a garin Gombe wanda za ka zagi Bayero ko ka zagi wannan? Ka gaya mana aibin Bayero. Maganin shege sai ɗan gatan kwa. To mu ne shegun, kai ne ɗan gatan kwa. Za mu yi maganin shi ka kai ɗan gatan kwa. Yawwa, za mu yi maganin ka fiye da yadda kake tsammani. Ka yi zamanin ka, ka sa an buge mutum, ka sa an kaɗe mutum, ka sa an ƙona gidan mutum. Kai Habu Mu'azu, muna da tarihinka a garin Gombe. Ba ka da wani baki a garin Gombe abin da za ka zo ka gaya mana. Mu yanzu wannan abin da kuka faɗa kawai muna jiran sakamako ne. Allah ya tabbatar mana da Bayero a gwamna insha Allah. Ba dai ku ba. Habu Mu'azu, kai ba za ka iya Bayero komai ba. Har kana kiran ka kan shege, maganin shege sai ɗan gatan kwa. Ƙaryanka kake, ka ci lokacin ka, bara ka ci lokacin wani ba. Ka ja kwa matsayinka ka yi ƙasa ko kuma ka ja bakin ka ka shiru. Dan siyasa ta ƙare maka, ba abin da za ka zo ka gaya mana a garin Gombe. Bala'i a garin Gombe, Habu Mu'azu, kai ka dasa mana ita a cikin garin Gombe, wanda har yau akwai burbuɗin bala'i da ka dasa mana a cikin garin Gombe, ba ta ƙare ba, tana nan, ga ta nan. Kuma nambobinka wanda ka mutane namba wanda ba za su manta da kai ba kuma ba za su taɓa yafe maka ba, suna nan. Gaya mana meye ne wanda aibin Bayero, ka fito duniya ka gaya wa mu mutane meye ne aibin Bayero da kake cewa maganin shege sai ɗan gatan kwa. Meye ne Bayero ya maka? Ka gaya mana meye ne ya maka. In kana ta mai gidanka faɗa ne, Ɗan Juma Goje, in kana ta yasa faɗa ne, to ka gaya wa Ɗan Juma Gojen ya san abin da ya dasa wa Bayero. Ka daina irin wannan abun, Habu Mu'azu. Kafin ka aibanta mutum, ka fito da laifuffukansa. Kai ne mai babban aibi a cikin garin Gombe, saboda duk wani masifa a cikin garin Gombe nan kai ka dasa ta, saboda kai ne youth leader, kuma kai ne ka ɓata tarbiyyar matasa a cikin garin Gombe. Kai ne kake da wannan aibin. Akwai wanda yake da aibin da ya wuce ka ne? Waye ne yake da aibin da ya wuce ka, Habu Mu'azu? Ka gaya mun in akwai mutum ɗaya, sai ka gaya mun. Yaro zai kashe, zai karya, zai tsinka kafa, zai tsinka hannu, zai tsinka wuya, amma washe gari za ga yaro, kai ne gatansa, ka fito da yaro. Me ne ba mu sani ba, Habu Mu'azu? Me ba ka yi ba a cikin garin Gombe? Sabida kul Bayero ya fi ƙarfinka, ka kama bakinka. Bayero ba sa'anka ba ne. Sabida haka ina ja maka kunne, Habu Mu'azu.